Matatar Dangote ta fara samun kashin farko na alkawarin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka wa 'yan Najeriya. Guda daga cikin matakan tayar da komaɗa da gwamnatin Najeriya ta fito da su, da zimmar amsa kiran al'ummar ƙasa da suka fusata suka shiga zanga-zanga don neman mafita daga wannan yanayi da ake ciki. Idan har za a yi zancen gaskiya, a wannan kadami ya kamata a fito a yawa shugaban ƙasar, a kuma yi masa yankan hanzari da addu'a, domin saɓanin shugabannin baya, gashi ya yi alkawari kuma cikin ƙasa da kwanaki 5 kacal ya fara cika alkawarin. Domin a yau matatar Dangote da kanta ta shaida wa duniya cewar suna godiya ga kamfanin mai na NNPC bisa yadda kamfanin ya yi hoɓɓasa wajen fara tattala musu ɗanyen mai kaso 60 cikin 100 a matsayin somin taɓi. Ashe kenan za mu iya cewar shugaba ya ji koken talakawansa kuma ya fara ƙoƙarin share musu hawaye. Aliyu Suleiman babban jami'in tsare-tsare ne a matatar mai ta Dangote, shine da bakinsa na salati yake wannan magana lokacin da ya tsaya a gaban kwamitin bibiyar zargin yi wa tattalin arziki zagon ƙasa a fannin samar da mai da Majalisar Dattijan ƙasar nan ta kafa.
Right now, as I said, we bought about 50 million barrels of crude. About 60% of that comes from.
Ya ce yanzu da nake muku magana mun karɓi ganga miliyan 50 na ɗanyen man fetur a matatarmu, kuma kaso 60 ya zo ne daga kamfanin NNPC. Muna godiya matuƙa da wannan haɗin kai daga NNPC, muna fatan wannan haɗin kai zai ci gaba.
And let's be very clear, we are happy to pay fair prices.
To wannan dai wata 'yar manuniya ce da ke nuna cewar insha Allahu gobenmu za ta yi kyau, tun da dai gwamnati ta fara getta wuraren da ake ganin za su kawo wa talaka sa'ida. Wani abu da shi ma wasu kusoshin gwamnati ke bayyanawa shine shi fa shugaba Tinubu ya gaji ƙasa ne mai cike da ƙalubale, la'akari da yadda gwamnatin baya ta jagwalgwala komai. Misali, a fannin tsaro, jihohi biyar daga cikin bakwai da ke arewa maso yammacin ƙasar nan suna ta fama da rikicin ɓarayin daji masu garkuwa da mutane. Haka ma a fannin arewa maso gabas, can ma ƙungiyoyin Boko Haram da ire-irensu ne ke ci gaba da kawo hare-haren sari noki. Ga kuma yadda ake fama da farmaki iri-iri a jihohin Niger da Kaduna. Karfa amince da tayar da ƙayar baya na tsagerin IPOB masu fafutukar tsige yankin kudu maso gabas domin samar da ƙasar Biafra. Duka waɗannan fa su ne suka yi wa ƙasar tarnaƙi, kuma a haka gwamnatin baya cikin murmushi ta miƙa a suwajin ƙasar, wanda wasu ma ke ganin kamar tuƙin tafi kafa da aka yi masa. Shi ma wani masani cewa ya yi a irin wannan lokaci wajibi ne dai a yi wa shugaban uzuri, a ƙara masa lokaci don shawo kan irin waɗannan matsaloli. Babu shakka 'yan Najeriya na cikin barazanar fatara, amma yana da kyau, in ji wancan masani, a yi karatun baya a sani cewar tun ranar da aka miƙa Tinubu ragamar mulki babu tallafin mai, domin ai gwamnatin bayan ta saka tallafi ne iyakacinsa zuwa watan Mayu. Ashe kenan shi Tinubun ayyana cire tallafi yayi, na baya ne suka ragaya suka aiwatar da cire tallafin. Dole ne 'yan ƙasa su yi kuka idan sun ji ba daɗi, amma kuma adalci ne su yi uzuri su bayar da lokaci, in ji wani kusar gwamnati da ya ce a sake sunansa. Har ila yau ya ci gaba da cewar ya kuke gani idan har kuɗaɗen ƙananan hukumomi suka fara shiga hannunsu ba tare da karkacewa ba? To amma fa al'umma dole su ci gaba da sa idanu don ganin an cika dukkanin alƙawura da za su kawo wa wannan ƙasa adalci da ci gaba. Dole ne gwamnati ta ci gaba da fito da hanyoyin taƙaita wa mutane wahala, domin miliyoyin mutane na cikin garari. Ya zama wajibi su ma ƙusoshin gwamnatin da saƙo ke biyowa ta hannunsu tabbatar sun yi abin da ya dace ba tare da yi wa jama'a fince ba. Idan har mun yi haka kuma mun tsaya kan tabbatar da adalci da sa'ida, to fa za mu samu sassauci. Haka kuma shugaba Tinubu ya yi jawabin cewar ya fa'anta yawa gwamnoni biliyoyin kuɗi domin rage wa al'ummar su raɗaɗi, don haka yana da kyau a ringa duba yadda suke tafiyar da kuɗaɗen.